Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu sauraron, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Sha'ibu Muhammad Gazawa TV 2 Channel. Masu kallon mu sauraron, kamar yadda muka saba gabatar muku da shirin ra'ayin matasa kowane mako, shine za mu gabatar muku a daidai wannan lokaci. Shirin ra'ayin matasan namu na wannan mako shine shafi ɗan tsokacin 'yan Nijar mazauna Libya, wanda daga ciki akwai wani bawan Allah wanda ɗan uwansa ya rasu yanzu kimanin wata 4 kenan da rasuwa, kuma ba a samu an kai masa jana'iza ba. Shine kenan za mu tattauna akan wannan al'amarin. Kenan an ce magana ga bakin mai tafi daɗi, sai ku ji ta bakin shi insha Allah. Amma sai ka gabatar da kanka ga masu kallon mutum da saurare.
Assalamu alaikum masu kallon mu, dubin gaisuwa da fatan alheri. Sunana Muhammad Idi, an fi sani na da Mucukku. Dan Nijar ne, jihar Zinder, mutumin Gure ne.
Masha Allah. To malamin mu, da shike dai al'umma dai ko sun san ka kai ba wani baƙon fuska bace a gare su, sai ka sake kenan gabatar da kanka masu kallon mu da saurare.
Assalamu alaikum, sunana Rabi'u Yahaya.
Masha Allah. To Malam Muhammad, da dangance da ɗan uwanka da ya rasu kimanin yanzu wata 4 da rasuwa, ba a samu aka masa jana'iza ba. To me ya kawo haka? Me yasa har yanzu ba a masa jana'iza ba? Babu ambassadeur su kun zo ambassadeur ne, ko kuma tun lokacin da ya kwanta da ya rasu an samu kimanin wata 4 rasuwa ba a samu kuma jana'iza, ambassadeur ko kuma likitoci ko kuma su waye suka yi ɗawainiya kan ɗan uwan naku, ko ku ne kawai?
Gaskiya tun da lokacin da ya kwanta rashin lafiya, muka kira ambasada. Shi ya tura mana doctor.
To su ambassadeur su ne suka ɗauki ɗawainiyar likita, suka biya mai kuɗin tasi wanda yake zuwa wajen, ko kuma ku ne kuka ɗauki kuɗin tasin shi ɗan doktor kin?
Gaskiya mu ne, mu muke biya mishi doctor. A lokacin da ya zo, idan ya gama aikin shi muke ɗauka kuɗi mu bashi.
To kana nufin kenan su ambassadeur ba su ne suka biya ba, ashe ku ne kuka ba da kuɗi. Kenan kana nufin ambassadeur yanzu in ma wani abu ya same ka su ba za su iya su yi muku ba, kenan sai kai ka ɗibi abu na jikinka.
Gaskiya dai kamar yadda na gani ne ko, ba mai taimaka maka.
Ma'ana dai shi ɗan uwan naku amma nan na gida ma ya rasu.
A gida ya rasu.
Ok. To da ya rasu a gida lokacin nan kuma sai ya aka yi su kuka zo ka shaida ma ambassadeur, ko kuma a'a, doctor shine ɗauke shi ya kai shi inda ya kai shi yanzu?
A lokacin da ya rasu, muka kira wani ambasada. Washe gari ya tura mota ta ɗauko shi ta kai shi asibiti a can Tallaja, a Markas. Da aka je Markas aka sa hannu, aka wuce, aka kai shi aka sa shi Tallaja. Daga nan aka ce mana ku koma. Da muka dawo muka zo ambasada, ya mana takardu. Ya ce ku kai su ofishin 'yan sanda.
'Yan sanda, ok.
Na ɗauki takardun na kai su can ofishin 'yan sanda. Kwana 3 ina zuwa ina dawowa su ce min ba su gama ba. Sai da suka sa hannu. Da suka sa hannu suka bani takardun suka ce ka maida su can ambasadan. Na zo na ba ma ambasada.
Ok.
To da na bada, suka ce to ku je yanzu ku tattaro kuɗin da gare ku, a samu a ma dan uwanku aiki jana'iza.
Ok.
Kaga har yau muka ce musu mu gaskiya ban mu da kuɗi. Gaskiya ban mu da kuɗi. Aka ce to ta ya za a yi aiki ba kuɗi? Ku je ku shiga yan uwa ku nemi taimako, ku samu yadda za a ma dan uwanku jana'iza.
To ta yaya aka yi su suna matsayin su na ambassadeur ta Nijar, wadda ya kamata a ce wani ɗan Nijar ya samu ya shiga cikin wata matsala, ba su sa hannu suka yi abun, sai ku da ƴan uwan shi kuɗi da kuka tallafa? Ta yaya aka kuma to su me aikin su a nan ga kenan ƙasar Libya?
Ba gaskiya ban sani ba. Su dai nihin su kawai su samu kuɗin, burin su ya cika. Mu gaskiya muka ce musu ban mu da kuɗi. Suka ce ku kawo abin da gare ku. Na fudda jine 400 na ba su. Da na ba su jine 400 suka ce mun ka koma sai mun kiraye ka. Da na koma, in na kirawo shi su ce da saura. In na kirawo su su ce da saura. Sai da na gaji na ƙyale su.
Subhanallah.
Da na ƙyale su, washe gari hallo, ana kan tahiya, ana kan tahiya, na kirawo su, sai su ce lala da sauran abu. Kana ji na ko?
Ina jin ka sosai.
To, sai shekaran jiya nan sai da muka kai wata 4. Shekaran jiya nan ran Lahadi da na kirawo, na ce ta yaya kuka mana haka yau wajen wata 4?
Wata 4.
Suka ce gaskiya ya daɗe abun nan, in kana da dama yanzu ka zo. Na ce musu gaskiya yanzu ina kan aiki yau Lahadi. Sai dai gobe ran Litinin. Ran Litinin na zo, da na zo nan na wuni har bayan magariba ba a yi da sa ba. Suka ce min gobe ka zo ran Talata. Da na zo, ni da doctor muka tafi inda gawa take. Da muka je sai suka ce mana ai takardar risala ba ta zo ba.
Koma sai gobe. Muka dawo washe gari Laraba, muka je, suka ce ai har da har yanzu da saura. To yanzu na dawo, na bar ma Allah al'amarin, amma suka ce ran Lahadi insha Allah komai zai wakana.
Ok, to kana nufin, to Ubangiji Allah ya sa wannan Lahadi mai zuwa dai Allah ya sa a samu kuma gawa a samu a yi mata jana'iza. To malam, kai me zaka ce dangance da wannan al'amari da yake wakana a cikin ƙasar Libya?
To, bismillahir rahmanir rahim. Yanzu magana da za mu yi a kai, za mu yi magana bisa doka da suka shimfiɗa mana a matsayin mu na talakawa. Kuma za mu yi kuka jaje a matsayin mu na 'yan ƙasa, kuma na wanda ba 'yan ƙasa ba a cikin Libya, 'yan ƙasa a Nijar. Irin matsaltsalin da ke koro mu har muna baro gidajen mahaifanmu muna shigowa ƙasar da ake yaƙi da takardu da babu takardu. Kuma kowa ya san in ka taho Libya ga ta hanyar ga kana da takarda, ba ka da takarda, dole sai an anshi kuɗi a tattare da kai. To shi dai wanga bawan Allah, a yanda suka shimfiɗa doka ta CEDEAO, ƙasa 50 ce ina ga da wani abu ko ƙasa 50. Wanga bawan Allah, dukkanin ambassade ta duniya da inda zaka zuwa ga yanda suka yi wanga ƙungiya ta CEDEAO, ya zamanto a ce kana da karti na CEDEAO, wanga wanda ya rasu a ce yana da karti na CEDEAO, yana da vaccination, yana da passport. In suka bincika suka gansu, wani ya zama nauyin su tun daga kuɗin takasin shi da kwatarkin da ke zuwa ya je ya zo, wannan duka nauyin su ne, su ba su da nauyin komi illa a zo a ce musu gagawa. In yana da wannan takardu, aka gama musu tambaya, za a zuwa takardar da aka bashi, wanda su Laraba suka bashi sun sa hannu, ikon Larabawa, 'yan sandan Larabawa suka bashi ya sa hannu, suka sa hannu, ya kawo ambassade. Ambassade shi me zai yi? Zai tura ta ministre de l'ambassade, ka gane ko? Shi babban minista ne na dukkanin ambassade kin Congo, Mali, Chadi, Burkina, Algeria, irin Kamaru, Burkina, Afrique du Sud, ka gane, suna da mutum guda wanda ya zamanto shine masa'ulin su zaman su gabaki ɗaya. Muna da mutumin mu ya rasu a Libya, ga takardun shi, ga komai, gashi gashi akan doka kenan da suka shimfiɗa mana. Ka san yanzu in kai dai dan talaka ne, kai haƙuri kawai, ga abin da ka gani sai dai ka cika da addu'a.
Gaskiya ne, Wannan haka yake.
In ya aika musu kuma zai zuwa ya wata sabuwar risala da aiki ne na ambassade ya aika ta Nijar, sai an kwankwalo garin su wannan bawan Allah, ina ne gidansu, su waye mahaifan shi. Kaga duka haka kin ba a aikata ba. Amma kuma akwai wani abu da ake mana har Nijar kin, ba a mugun sarki sai mugun bafade.
Haka ne.
Ka gani, ambassade abu ne mai wuya, an aje shi da mu, amma ya zama dole in ka zo da matsala a kanka gashi gashi, kamata ya shi wanga bawan Allah da ya kawo takardu, kamata ya ga ambassade da idan shi. Ambassade akwai tambayoyin da zai mishi, ko ba gane ba? Wannan takardu sun ce complet kamar yadda na zana, to sai a haɗe wannan takardu, an je an kwankwalo ina ne yake. In ta ci su Larabawan misali na Libya sun ki amsa wannan gawa, ka gane ko? In sun ki amsa kenan, ko Algeria ya mutu, Kamaru ya mutu, Burkina ya mutu, in wannan ƙasar ta ki amsa, to wannan ya zama dole nauyi ne na wannan ƙungiyar CEDEAO ta taro jirgi daga cikin Afirka koko daga garin da suka taro shi, ya zo inda wannan bawan Allah ya mutu, a ɗauki wannan gawa a kai ta mai aje, a kiro yan uwan shi suna Maraɗi, suna Zinder, suna Tawa, Tillabéri, duk inda suke, su zo su ɗauki gawar ɗan uwansu a cikin in ƙasar da ya mutu, in an ki amsa kenan, a dokar da suka shimfiɗa mata, a dokar da suka shimfiɗa mana. To yanzu manyan mu ne na yanzu ba sa tsoron Allah bare manzannin su. Wanda bai tsoron Allah ka bar shi da wanda yake tsoro, ko ba gane ba? To mu muna barin su da abin da suke tsora, muna barin su da Allah. Amma kuma menene ya kamata a duba wani yanayi ƙasar mu ke ciki, muke gudu muke barota. A dokar da suka shimfiɗa mun ji mun yarda. Suna ganin mu muke tsallako iyakoki, kana da takarda ba ka da takarda, sai an ci kuɗi gare ka. In dai ka fito Agadas, to ka kama ba da kuɗi ne, baka ba da kuɗi ba a sa ka cika tanunnuka ga hannunka da dare cikin rana. Kowa ya san wanda muke rayuwa a nan. To sai a duba wai Libya ga suna da kwanciyar hankali, suna da shugaba, ka gane ko? In aka duba babu. Eh, ya kamata a duba 'yan Afirka, ƙasashe dukkan Afirka na kusa kusa muna shigowa.
Gaskiya ne.
Ƙasa ce wanda ya zama to babu shugaba, da takardun naka ka shigo ana iya amshe su a kama ka, ka samu hanya ka wuce ka bar takardunka. Saboda yanzu in ka duba wata komisariyar ta, in ka je buhunna ne zaka duba na takardun jama'a. An kama ka, an amshe maka takardu, ka kubce ka bar takardunka. Kana tahiya dan gari ya kama ka ya amshe maka takardun, kai magana takarda ta ce gaban ka za a yaga ta. Kenan ya kamata su duba wahalhalun da muke sha, sai su duba a'a, menene rayuwar 'yan Afirka ke ciki. Kamata ya mota ta kaɗe mutum, an ci mishi kuɗi, matarka za ta aihu, ko menene suna da shi duka na ambassade, suna da percentage, suna da wasu 'yan kuɗi da ke gare su.
Wani kaso da ke gare su, wanda dukkanin ƙasar da aka kai shi aka aje bisa sunan wannan ƙungiya, mutumi tun daga haihuwar matarka, rashin lafiya ka, mota ta kaɗe ka, ko me ya kama ka, su ne za su zuwa su ɗauke ka su kai ka asibiti a maka magani kyauta har sai ka warke. In ka mutu za su bi wannan matakin wannan doka, ko ba gane ba? Wata 4 yayi yawa, bincike dole sai sun tsananta bincike, ɗan ina ne shi, wane ne baban shi, ya sunan mamar shi, ka gane ko? Kan su su ba ambassade gawa. Kuma ambassade suna can suna binciken su, su ma su aika, kamar nan ce maka ministre de misali, kamar ministre ne na wanda su ne babba na CEDEAO kenan, na wani ambassade, ka gane ko? In ta kai gare su, ɗan ƙasar su ya mutu, kaza kaza, ɗan Nijar ya mutu, ya zo Libya, ga takardun shi, gashi kaza kaza, sai a su gyaggyara, aka tura, shi ma ambassade ya tura takarda Nijar, aka je aka kwankwalo wani ƙauye yake, wani gari yake. Sai a zo a maido wannan takarda, ai an samu labari. In ya so su ɗauka, dole ne za ta ɗauka sati ɗaya, biyu zuwa na uku, cikin na huɗu an jima wata guda a ɗauke shi abin ne. Amma sai su duba wace irin matsala muke fuskanta garin ga. Ana kama mu bar takardunmu, ana kama mu ga hanya a lalabe mu a ɗauke mana takardu. Sun san yaƙi ake yi garin ga, babu mai kuɗi, babu talaka, babu ɗan Afirka, babu wani ba ɗan Afirka ba. Mu dai dole ke Libya fatan shi ya huta da rai da lahiya. In ka kai garin ku cikin Afirka da ranka da lahiyarka, mota bata kaɗe ka ba, ba a harbe ka da bindiga ba, ba ka yi wani rauni ba, mutuwa Allah ke da ita. Allah ya mana cika da imani da muka kasance. To ko ba takalmi ka kanka ƙasar ku, to sai ka gode ma Allah. Ko ba gane ba? To sai su duba su manyan namu. Ba a mugun sarki sai mugun bahade. Ya kamata mutanen da ake ajiye ambassade, shi ambassade ya kula da su waye ke aiki, menene ke zuwa da zawwa. Akwai mutane wanda suke zamne ne suke, ka gane ko?
Gaskiya ne.
Kamata ya ce daga a yanda doka ta ba da, shekara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ambassade ya maka takardar zama ɗan ƙasa a ƙasar nan da kake. Amma akwai mutane wanda suke tsiraru ne, abokansu, ƴan uwansu ne, menene, suna musu takardu makamantan wa'annan, wanda wani a shekara bai zuwa ambassade kin, amma yana da takarda ta ambassade, shi ma'aikaci ne ambassade, ko an kama shi an bar shi. Ko ba gane ba? Suna da ƴan ƙungiyoyi wannan nasu. To ya kamata su yi mana adalci, su duba wace irin matsala muke fuskanta. Akan wannan zuwa da zawa wata 4, shi ka gani a yanda ya kwatanta ya kashe kuɗi sama da 1000 na takasi kawai, banda waɗanda ya ba su. Shi kuma wannan doctor, ka gani, tana yiwa lokacin da aka kira shi aka gaya mishi, bai gaya ma ambassade ga abin da ya faru ba. Kawai shi ya kamata ya zo ya gaya ma ambassade, na je an kiro ni, wani ɗan Nijar baya lafiya. Eh, likita ne kai, kaga irin matsalolin da ke gare shi. An kiro ni, na je na gane shi, ɗan Nijar ne baya lafiya, amma yana buƙatar taimakon kaiwa asibiti. Shi ambassade sai ya sa hannu ya cika ya bashi takarda ya ɗauke shi ya kai shi asibiti. In ya zamanto kana da wani mukami, akwai wani ƙarƙashin ka talaka, za ka nuna mishi ba kowa ba ne. Zo ya hau takasi a biya shi. Wurin da zai zuwa jine 5 sai an ba shi, wurin da zai zuwa jine 5 sai an ba shi jine 15. Zuwa nawa yayi kuma nawa aka amsa. Kuma banda kuɗin takasi zuwa da zuwa, malam Shaibu, sai sun ɗauki wasu kuɗi sun bashi. Kaga doka ce gwamnati.
Ka ce jine 5?
Eh, kamar misali jine 5 muna iya cewa ce jikka 2 zuwa 3, zuwa jikka 3, dawowa jikka 3 misali. Kuma dole sai sun ɗauki, eh, gaskiya ne. Eh, gaskiya ne. Kuma dole ne sai sun ɗauki irin wata jikka 10 ko 15, 20 sun bashi. Ka gani wannan ambassade bata san mutumin nan bai lahiya ba har sai da ran shi, har sai da ya mutu yana cikin ɗakin su kwance. Kaga wannan mutane ba abin a kawo su ba ne su taimaki talakawa. Ka gane? A doka wannan mutumin, wannan likita da ya je gan shi, shi ya kashe shi. Ya kamata gwamnati ta nemi irin wa'inga mutanen. Ya kamata ambassade ya bincika cikin irin wa'inga mutanen. Wai wani irin mutane ne suke ƙofa ambassade? Akwai ma'aikatan da ake ajewa da ka zo da matsala a sa ka cikin ɗaki, a tambaye ka ofishi menene menene. In ka fara gaya musu sai su ɗauke ka su kai ka wajen ambassade. Ba haka suke yi ba. Mu ba haka ake yi mana ba a nan Libya. Ya kamata gwamnati ta duba mutanen da take turowa, wani irin mutane ne take turowa, wani irin ma'aikata ne ake turowa. Shi ambassade ya ji tsoron Allah ya nan ga binciken mutanenmu wa'anda yake ƙarƙashin shi. Ko ba gane ba? Wanda suke ƙarƙashin shi kuma a duba mana da Allah wace rayuwa ce muke ciki. Garin ga akwai shugaba ko babu shugaba, ya kamata a duba. Wahalar da muke ciki. Eh, babu shugaba, ana kama su. To kamata mutum ko bai da takarda sai a taimaka a ɗauke shi a je a mishi abin da ya kamata, saboda wanda ke zuwa yana zauwa bawan Allah aiki yake. Dukkanin balaraban da ka wuce kwana 3 kana bar mai aiki zuwa zauwa, ka san zai barka. Wata takasin daga wata unguwa, wanga daga wata unguwa ya zo Inzara, daga Inzara zuwa ambassade kin Nijar jine 25 ake biya, jine 25 zuwa dawowa. Ya ce ya kashe kuɗi sama da 1000. 1000 a yanzu canji ya lalace sun kai jikka 100. In a da ne mun ce sun kai jikka 300 lokacin da canji na tafiya, ko a ce sama da jikka 300. To kaga wanga bai kamata ba.
Ai kana nuna ko kai da kawon gari yake, ai yana sa ma har ya rasa
aiki. Ko shi da kanshi ya rasa aiki, shi kuma mutuncin mutum cikin Libya aiki, ba ka da aiki zaman barawo kake, ko kama ka aka yi za a ce ɗan ina ne kai, kuma wajen wa kake aiki?
Wajen wane, ina lambar shi? In ka ce ba ni da aiki, kaga kenan ka zama wani ɗan guntun ɓarawo, don su ba su sani ba irin na ƙasashen mu ne, ka zo ka buɗe kaya ka yi sana'a da sauransu. A'a, ka yi ta amma ta samu rauni. Aikin Larabawa ma wani bi ya yi maka sai dai Allah ya maka tsaye. Akwai masu sana'o'i, amma sai wanda Allah ya matsayi, shi ma yana fama da matsaltsalun barayi da matsaltsalun hukumomi da takardun da koda kana da su sai an bincike ko da baka da su a matsayin ka na talaka. Amma gwamnati ta duba cikin mutanen da take ajiyewa na ambassade na dukkanin Afirka ko duniya gabaki ɗaya, su sa ido a da dai a gurguje za mu sha babu wani dogon lokaci. Mu dai muna bara alfarma ga mutanen da aka aza su wakilanmu wajen Libya, wasu ƙasashen Afirka, da Allah da Annabi a nan ga aza mana na kirki, kuma ba a mugun sarki sai mugun bahade. Mutanen da ake turowa, an turo na kirki, dan Allah dan Annabi shi kuma ya sa ido ga mutanen da yake bari ƙarƙashin shi, wanda sai an gan su a gan shi. To yana da kyau ya sa tsaro, gwamnati ya sa tsaro game da wa'annan mutane wa'anda yake turowa wakilanmu 'yan Nijar. Kuma a tausaya mana mu mazauna ƙasar Libya, wallahi takardunmu ba su da fa'ida a gare mu sai wanda Allah kiyaye, sai wa'anda su can wanda kamar yadda aka san doka, shi ambassade ya iya daga shekara 1, 2, 3 zuwa 7 an iya maka takardar da zaka zama ɗan ƙasa. Ba mu neman takardar 'yan ƙasa, amma su suna mai ma waɗanda suke so, sai ka samu na har shekara guda bai zuwa bakin ambassade, amma yana da takarda wadda take ma'aikaci ne a ambassade. Kaga wannan an yi hada zalunci. In mutum na aiki a mishi, bai aiki kawai ya kama gaban shi ko je takardu irin kamar na kowa. Mu dai muna neman alfarma dan Allah dan Annabi a ciki ta mana, a duba mana mutanen nan da kyau waɗanda suke da su da mun zo su ne za mu fara gani, a duba mana su da kyau. Akwai azzalumai ciki kamar wanga bawan Allah wanda shi ya kiran likita, likita ya zo, ka gani wannan abin ne wanda bai kamata ba. Kai da ka zo ka duba sai ka mai da abin neman kuɗi, sai dai ka je ka duba su baka kuɗin takasi kuma su baka wani kuɗi ka soke aljihunka, ba bai gaya ma ambassade ba, har sai da bawan Allah nan ya mutu. Kaga kenan wannan bai da fa'ida, bai kamata a aje irin wa'annan mutanen ba wannan waje. To ni dai a shawara ta kenan, muna bara tun daga Nijar, dukkanin inda ake jin maganar mu kuma ana iya taimaka mana da haka, a taimaka mana. Ƙasar ga ba ta da girkakken shugaban ƙasa, a taimaka mana a yi musu magana su 'yan ambassade, duk da matsalar da ta kama mutum, dan Allah dan Annabi, daga ta mutuwa zuwa karaya, haihuwar iyalin shi, dan Allah dan Annabi a taimaka mana a nan ga hidda mu daga wagga matsala. Saboda dan uwanka ya mutu, ga dan uwa ya mutu, ga asarar kuɗin mota, ga asarar kuɗin aiki. Balarabe ka yi tsananin jima kwana 3, wata guda baka mai aiki, dan uwanka ya mutu, wani in ma bai san shi ba cewa za a ƙarya ce kake yi. Zai aje lebura sandar hilo da ka kare an sake wani, da ka mai wani iri kwana 3, 4, sati kawai zai kore ka. To kaga shi kuma kaman gaban Allah wata 4 ce wata 2 ma yana zuwa, yana zuwa, ga asarar kuɗin takasi, ga banna aiki da yayi. To ka gani bai kamata ba. Ga harka ana tahiya ko ina ka tar da get get, ba mamaki kai ma wajen tahowa a kame ka. Kaga kenan bi babu ukun lala. Mu dai a taimaka mana, a ɗauki tsokacin mu a aje mana na kirki, na kirkin ne shi kuma sama, dan Allah ya duba waɗanda ke ƙarƙashin shi. Dan Allah dan Annabi su duba waɗanda ke ƙarƙashin shi, in suna zuwa, talakawa na zuwa, da Allah a duba kukansu. Mutum sati 1, 2, 3, wata guda, da Allah a biya mai buƙatun shi ya koma ga aikin shi. Wanda ya mutu Allah ya kan shi, ya kare Allah ba shi lafiya, mai haihuwa ce Allah ba ta, Allah sa ta sauka lafiya. Ni bakin irin shawarwarin da nake yi zan iya badawa kenan. Kuma amma akwai doka, mu ma dan Allah mu kiyaye, takarda tana da daɗi, mu kiyaye takardu 'yan Nijar. Saboda cikin Nijar sai ka samu wani ya taso daga ya kai shekara 60, 40 bai da takarda ba, bai taɓa yin takarda ba. Kana iya yin mutuwa a rasa kai ina ne kake, kaga bai kamata ba. Kamar wanda bawan Allah da ya mutu, shi gawar shi tana can. Akwai arna wanda ke mutuwa, rami guda ake yi a ɗauko 'yan kaso su zo su zuba su. Wataƙila yanzu gawar da za a ba su gawa arna ce su je su mai sallah kan me?
Gaskiya ne.
Amma Allah na dubin niyya, Allah na iya ɗaukar wancan abu duka lada ce da menene, rahama ce ba wancan. Amma ba mamaki an binne shi, shi gawa ce za a ba su cikin kyalle a je a mata sallah, kaga bai dace ba.
Gaskiya ne.
Sai a duba yanayin da muke ciki. Ba mu da wani ƙarfi nan sai abin da Allah ya yi. Da Allah da Annabi, da haka ta kasance mu a taimaka mana sati 1, 2, 3, mutum ya koma wajen aikin shi, shi wancan Allah ba shi lahiya, wanda ya mutu ne Allah ya kanshi. Ni bakin irin shawara ta kenan.
Ok, to Malam Muhammad, zan sake waiwayowa a gare ka. To da suka maka yau yau gobe gobe an kai yanzu wajen wata kusan 4. To me suke nema gare ka? Suna buƙatar kuɗaɗe ne gare ku ko ne?
Gaskiya sun buƙaci kuɗaɗe. Sun nemi kuɗaɗe misalin 2000.
Subhanallah.
Muka ce mu gaskiya.
Su 'yan safaran ko?
Tabbas 'yan safara.
Wato in ce maka ambasadar ta Nijar.
Mu muka ce musu ba mu da kuɗin da za mu ba ku. Suka buga, suka buga, da suka ga ba za su samu kuɗi a gare mu ba, suka ce to ku kawo abin da gare ku. Muka ɗauki jine 400 muka ba da. Daga nan kuma suka fita batunmu, ana mana gobe da jibi ku je ku dawo. Har yau.
Kama daga watan 1 ka zo yau. Wata nawa ne mana? Ka gani ya kai wata 4.
Wata 4. To na ji kafin haka ta faru gare ku ta shi wannan ɗan uwan naku da ya samu kimanin wata 4 da rasuwa ba a yi mashi jana'iza ba. Wani ya taɓa rasuwa ne ya kai ka wannan kimanin ko ku kaka?
Tabbat, yau 2012 na shigo Libya. Gaskiya akwai yan uwana sun rasu, akwai makwabta sun rasu. Gaskiya sun daɗe, sun yi sati wa'anda ba su shiga hannun ambasadan ba. Ake musu jana'iza, sun daɗe sati. Amma gaskiya wannan na yi mamaki al'amari. Amma da yake wa'ancan ba su sa shiga hannun ambasada. Kawai daga an kai shi asibiti aka yi komi abunsu na ka'ida, za su ce mana ga gawa, ku zo ku mata sallah, ku je ku yi jana'iza. Abun da muka sani.
Irin Larabawa ne kenan ke ɗaukar su?
Aiwa, Laraba suke ɗaukan ɗawainiyan duka. Shi ne ya kawo.
Kamar masu gidajen su kenan wanda suke ma aiki kenan.
Aiwa, akwai wa'anda ba sa da aiki ma, ba sa aiki. Ba su da masu gidaje. Amma idan suka rasu, gaskiya ban taɓa gani wanda ya daɗe kamar wannan ba.
Kamar wannan bawan Allah.
Nan da nan ake musu jana'iza. Shi ne abun da ya kawo ba mu san ba da kuɗi ba, mu muka tsaya a tsayin mu ban mu da kuɗi ban ma ba da. Saboda mun ga mutane suna rasuwa, ba mu fidda ko rubba ba mun
ba da. Bayar, amma ga wanga shi ko kai har kuka ba da kimanin, kamar misalin kimanin 400,000, kamar kimanin su kai kama kuɗin na Nijar.
Kuɗin
suna kai nawa kenan?
A yanzu wanga lokaci muna iya buga su jikka 120 ko da 30 ko da 40. In a da ne muna iya buga su irin jikka nawa? Jikka 100.
A da za su kai
kimanin jikka 435.
Gaskiya.
A kuɗin da kenan, 2019.
Ok, to wani irin shawarwari ne za ka iya ka ba su ko kuma ka bai wa gwamnati dangance da irin wa'annan da ake kawo mana a nan ƙasar Libya, ba sa taimaka mana, kuma sai dai alhali mu wahala da muke muna aiki muna neman kuɗi, suna neman kuɗi a gare mu?
Gaskiya shawarar da zan ba da ita ce ambasadan ɗinmu gaskiya in da sanin shi ya canja hali, in kuma ba da sanin shi ba ya san mutanen da ya sa gaba suna mishi aiki. Gaskiya in dai haka ne kai da sauran gani. Gaskiya ban ji daɗin al'amarin ba.
Ok, haka ne.
Kuma bayan ni ma wa ya san mutanen da suke cuta, kuma wa ya san wa'anda za su zo a cuce su.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Allah kaɗai ne masani. To malamin mu, gashi dai mun ɗauko da zancen na ɗan uwanka da ya samu kimanin wata 4 da rasuwa. Ba a samu aka masa jana'iza, kuma ga lokaci ya zo shi na hararar mu, lokaci ya riga ya halinsa kenan, sai mu yi ban kwana da masu kallon mu da saurare kenan ko?
Tabbas.
Ok.
To jama'a, lokaci kenan ya dai ya ƙare mana, to sai nan sai mu yi sallama, kuma wasiƙa mu ita ce Allah kai wanga buƙata ta mu inda ya kamata, kuma Allah sa su yi aiki da su, kuma ƴan uwana a lura da takarda saboda accident ko mutuwa, ko da carte ce ka riƙe, ko da ka shigo ƙasa da ka shigo in ta faɗi, ka ƙoƙarta ambassadeur kinka ka yi ko menene ake yi, kai kakka duba an cuce ka, ka bar su da Allah, wanda bai tsoron Allah a bar shi da ka sami ƴan takardar da ka sa, saboda ko da an kaɗe ka suna yin taimako su nuna wannan takardu, mahaifanka su sani, ƴan uwanka su sani ka mutu, in ya so su yi maka addu'a.
Gaskiya ne, sai dai mu
Allah kare mu, Allah ya kai mu gidajen uwayenmu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallon mu da sauraron mu, a duka duka muka zo ƙarshen wannan shirin namu na wannan mako na ra'ayin matasa kenan. Sai ku biyo mu mako mai zuwa. A madadin abokan aiki na, ni Sha'ibu Muhammad ke muku ma'assalama, mu huta lafiya.